Yafe mana kurakuranmu. A ƙarshe, daga kan wannan mimbari mai albarka, muna ba da ta'aziyya zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi dangane da babban rashi da aka yi na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna, malaman da muryarsu kowa ya santa gurin abin da ya shafi yaɗa tauhidi da kuma kariya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine shehin malami Dr. Idris Abdul Aziz wanda yake Bauchi. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa jiya daren Juma'a bayan fama da ya da jinya mai tsayi, tsawon watanni ba a ji muryarsa ba. Yana jinya, sai almajiransa ne suka zauna a majalisinsa suka ci gaba da gabatar da karatuka a madadinsa. Ya je guri kaza jinya, Allah tabaraka wa ta'ala dai da ƙarshe Allah ya karɓe shi a bisa wannan aiki da yake na da'awa. Fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa. Ubangiji Allah ya kula masa da bayansa. Babu shakka an yi rashi babba, kuma rashi irin wannan to Allah shine masani, amma dai ba a cike gurbi irinsa. Bahaushe yana cewa kama da wane batawa ne. Tun a ɗan kwanakin da ya tafi baya nan akwai gaɓoɓi da aka zo da yawa a cikin azumi. Akwai waɗanda suka dinga fata ina ma wane na nan, da ya ce kaza akan kaza. To haka rayuwa take. To yanzu tsakanin masu ce masa kaza da masu ce kaza, yanzu dai shikenan. Shikenan rayuwar. Yanzu sai dai kuma ka ji tsohon karatunsa kuma na baya. Shi dai kam ya gama ya tafi. Ya gama ya tafi. Kuma a bisa kyakkyawan zaton da ake, insha Allah zai samu rahamar Allah. Na farko ya samu ranar Juma'a. Ya samu mutuwa ranar Juma'a. Sannan ɗaya daga cikin waɗanda ya mutu a gabansu ya shaida mun, ya ce wallahi malam yana kalimatu shahada ya mutu. Yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce wallahi tallahi da ita cika, ita ce kalmarsa ta ƙarshe. Me bawa yake nema bayan wannan? Sannan ya samu halatta ta mutane masu ɗimbin yawa, dubu ɗaruruwa, wanda suka halarci janazarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya rasu aka samu mutum 40, mutum 40 cikin mutanen kirki wanda ba sa shirka da Allah tabaraka wa ta'ala suka halarci jana'izarsa, ana sa ran Allah tabaraka wa ta'ala zai masa afuwa da su. Allah zai karɓi addu'ar su gare shi, ya masa afuwa, ya masa gafara, ya bashi aljanna. Ta gefe guda kuma wasu murna suke da mutuwarsa. Wasu suna ta murna. Ni ka ban ga amfanin mutuwa a murna cikin mutuwa. Saboda kai ma tana kanka, kai mai murna. Kai dai kai fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya saka cika da imani. Kuma babban abin mamakin waɗanda suke murna da mutuwarsa, dama mutane ne da ba a tsammanin dama za su zata masa alkhairi. Kuma ba a zaton addu'ar su gare shi za ta yi tasiri. Domin mutane ne da dama su yake yaƙa. Wasunsu suna da wasu alloli ne. Wasunsu suna da awar malamansu alloli ne. To kaga wannan ya maka addu'a ko kai ya maka addu'a, ai gara ma kai yayi. Wannan addu'a sa gare ka ma ba ta da wani amfani. Tausaya masa kake, kana da'awa gare shi, kana kiransa, kana ce masa ya dawo ya bi daidai. Ya dawo ya bi daidai. Shi kuma ya ɗauka wannan nasihar da kake gare shi kiyayya ce. Kai kuma tausaya masa kake, idan ya mutu yana wannan abin, idan ya je ya haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala ba zai ga da kyau ba. Ba zai ga da kyau ba. A haka ya ƙarar da rayuwarsa. Ya san ana zaginsa ba bai sani ba. Akwai wanda akan a zage shi zai iya daina karantarwa. Kamata za a zaga, a zagi iyayena, a yi min ɓatanci, a haɗa kwamedi da muryata, to bara in daina wannan karantarwar. Ya sarayar da mutuncinsa domin ba wa addini kariya. Ya yadda duk abin da za a jingina masa a yi masa. Sadaukarwa ce wannan. Wanda in mun koma tarihin magabata duka haka sirarsu take. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da bai gani ba na tsangwama daga mushrikan Makka. Har korarsa suke daga gari. An dake shi, an sa masa tumbin raƙumi, an masa kaza, ba fa dan komai ba. Dan wannan da'awar da yake musu yana cewa su daina bauta wani Allah, su da su bauta wa Allah.
Shehu Usman Dan Fodiyo haka ya fuskanta. Sai da Yunfa ya kore shi daga cikin gari. Aka sa dokar duk musulmi ne shi ma Yunfan ba. Amma saboda bai yarda da da'awar Dan Fodiyo ba ta daina allantar da mutane da shirka da tsubbu da ake yi da gargajiya, ya ce wallahi duk wata alama da aka ga mutum ta musulunci a jikinsa a kama shi a hukunta shi. Rawani baka isa ka sa rawani ba a ƙasan musulmi, kuma shugaban musulmi ne. Gemu baka isa ka ba gemu ba, mace bata isa ta sa mayafi ko hijabi ba. Aka tattara su aka kore su daga ƙasa. Shehu Dan Fodiyo suka koma daji suka tare. Musulmi dan uwansa ya kore su. Ba kuɗinsa suka ci ba, ba yasa suka aura suka saka ba. Tauhidi ya ce su. Daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara, suka zo suka kafa daula ta musulunci. To haka zalika a yau duk wanda zai ɗauki wannan layi ko wannan gwadabe na yin kira zuwa ga tauhidi, wallahi wallahi zai samu tsangwama kamar ta Dr. Idris ko sama da ita. Sai dai idan ba za ka yi ba, kana ganin mutuncinka ya fiye maka da'awar, sai ka hakura ka je ka ci gaba da neman kuɗinka. Shi ne kawai. Amma waɗannan mutanen matuƙar za ka ce da su ku daina bautawa wannan hoton da kuke bautawa, wannan da kuke ce masa Allah ba Allah ba ne, wallahi sai sun zage ka, wallahi sai sun aibata ka, wallahi sai sun jefe ka da dukkanin wata muguwar magana da ake jefa mutum da ita. To amma tare da aibinsu, tare da zaginsu, tare da wannan duk tsangwamar da suke yi, bai hana Allah ya bashi mutuwar ranar Juma'a ba, bai hana Allah ya bashi ikon cikawa da kalmar shahada ba. Kuma still muryarsa ba za ta ɗauke ba, ba za su daina jinta ba. Kuma duk da wannan ɗin da suke har yanzu ba za a daina musu da'awa akan cewa su daina bauta wa shehunai ba. Wallahi ba za a taɓa daina ba. Ba za a daina ba. Har abada ba za a taɓa daina musu wannan da'awa ba. Kuma babban abin da ake musu albishir da shi shine wallahi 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 yanzu za su fara jin sauti ba. Yanzu za su fara jin sauti akan abin da ya shafi kaɗai ta Allah. Yanayin da za su fuskanta yanzu wallahi sai ya zama musu sun yi fatan ina ma Dr. Idris din ya dawo. Wallahi sai sun yi wannan fatan. Domin tuni almajirai sun farka, tuni masu neman gaskiya sun farka, idan su ya buɗe. Ba yadda za a ina bautawa Allah, ina gode wa Allah akan ni'imomi da ya mun, wani ya fito dinga cewa shine wannan Allah. Wannan zagin Allah da muke bautawa ne, wani ya fito ce shine wannan Allah. Sannan mi shiru mu zira ido kuna cewa ku alloli ne, mu kanmu ba mu yi wa kanmu adalci ba. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka da suke tsarkaka, da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah ka ji kan Dr. Idris Abdul Aziz. Ya Allah ka yafe masa. Ya Allah ka bashi aljanna maɗaukakiya. Ya Allah ka kula masa da iyalansa, ka kula masa da bayansa. Ya Allah Ubangiji ka cikan dukkanin sauran malamanmu da suka rasu, su Malam Ja'far Mahmud Adam, su Malam Albani. Ya Allah ka yi musu rahama, ka gafarta musu. Ya Allah ka ba su aljanna. Ya Allah mu kuma da muke kan gwadabe irin nasu, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka tabbatar da digadiganmu akan daidai. Ya Allah dukkanin kurakuranmu ka gyara mana. Ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da kalimatu shahada. Ya Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka yafe mana gabaki ɗayan mu, ka sa mu gama lafiya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.